To amma ka ce ka shiga wani irin yanayi, za ka iya kwatanta ma al'ummar duniya wani irin yanayi ka shiga ko wani irin takaici ka shiga sakamakon jin wannan labarin?
To ai duk wanda aka ce Allah ya mai rasuwa kuma gashi da rai ne yana ji yana gani, ai dole hankali ne ya tashi.
Okay. To kamar wani irin tashin hankali ka shiga, ka ce hankalinka ya tashi?
Gaskiya na shiga damuwa matuƙa.
To alal misali, kamar irin 'yan uwanka sun tuntuɓe ka kan irin wannan magana?
Ana ta tuntuɓa ta akan wannan magana, ana ta tuntuɓa ta a waya akan wannan magana. Ni ce to ni ban san abin da an manufarta ba.
To koko akwai irin kun rabu ne ba ta arziki ba, koko akwai wani abu da kai mata wanda shine sanadiyyar kai a tunaninka da ya sanya har ma ta ce ka mutu?
Gaskiya ban yi tunanin haka nan ba.
Okay. To amma ka ce ka tuntuɓe ta a waya ba ta ɗaga ba. Alal misali, ka kira wakilanta har ka gaya masu cewar alal misali kamar ga abin da Fatima ta yi, kuma ka ga alamar sun ɗau mataki, ko akwai wani mataki da ka ɗauka kai kan ko hukuma ko wani cin mutunci da ya taima ko na ƙazafi da ya taima na mutuwan, ko na ƙazafin da taima na 'ya'yanka da ta ce ita ma ba ta da 'ya'ya?
Gaskiya ba wani mataki da na ɗauka, amma dai na tuntuɓe 'yan uwanta, duk wanda na tuntuɓa zai ce ya ga maganan kuma abin da ta yi bai dace ba.
Ok, su ma 'yan uwanta ba su goyon bayan abin?
Eh, ba su goyon bayan abin.
Ok, to amma baka tunanin kamar ko halayyar ne ya sauya, ko kuwa a takaici akwai wani abu hali da kasa ta baka tunanin irin wannan abu?
Gaskiya ban tunanin wani abu daga ciki.
Ok. To amma ni abin ya ban mamaki a daidai lokacin da duniya take kallanta.